أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna cikin fa'ida ta huɗu daga cikin fa'idocin waɗannan darussa da muke so mu shiga cikinsu akan aƙidu na Shi'a. Fa'ida ta huɗu muka ce ita ce zai yiwu ta hanyar sauraron waɗannan darussan mutum ya fahimta cewa ashe 'yan Shi'a su musulmi ne, kuma kila ma ya fahimci cewa su ne kawai suke akan musulunci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi, cewa dagewarsa akan riko da addinin musulunci na asali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi dan shi ya sanya musuluncin ya zama kamar garwashi a hannayensu, kuma shi ya sanya suka yadda akan su riƙe garwashin kuma su zama baki a tsakankanin al'umma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa musulunci ya fara bako kuma zai koma bako, saboda haka madalla ga baki daga cikin al'ummata. Mun karanta muku wasu daga cikin zantuka na wasu daga cikin malamai a cikin addini wayanda suka tafiya zuwa ga cewa in dai 'yan Shi'a suka riƙe wata sunna daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sosai da tsanani, to a sakan musu, a ban musu wannan sunna, saboda maslaha ɗin saba ma 'yan Shi'a ta fi ƙarfi akan maslaha ɗin riko da mustahab ko riko da sunna. Sannan muka karanta maku bayanin mai tafsirin Ruhul Bayan wanda yake cewa a ranar Ashura kada kai farin ciki kamar yadda Yazid la'anan ne yake yi a haddin ta'abirin shi, sannan kuma kada kai bakin ciki kai zama makoki kamar yadda Rafidawa da Khawarij suke yi. A nan wurin ne muka shiga cikin bahasi akan halaccin tsine mai Yazid a harsunan malaman sunna, ba malaman Shi'a ba. Daga nan ne muka shiga cikin wannan bahasin. Mun karanta muku daga Sahih Bukhari da kuma sharhin hadisin Sahih Bukhari din daga mai sharhin shi, wato ma'abocin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani, da kuma faɗin Abu Huraira da yake yi a cikin kasuwar Madina yana roƙon Allah kada ya kai shi shekarar 60, kada kuma ya riskar da shi da shugabanci ko sarautar yara. Da ƙarshe ke cewa wa qad waradat ahadithu fi la'nil Hakam walidi Marwan wa ma walad. Kuma hakika hadisai sun gangaro wa'inda a cikinsu akwai tsinuwa ga Hakam wanda yake shine mahaifin Marwan, ba lura ba, Marwan ibn al-Hakam, da abin da Marwan din ya haifa. Kun kasan ayar Alqur'ani, wa walidin wa ma walad. A sharhin wannan ayan, a tafsirin wannan ayan, akwai ruwayoyi masu yawa da suka zo akan tsinuwa da la'ana akan Hakam da Marwan dan Hakam da ababen da Marwan ɗin ya haifa, kama Abdulmalik ibn Marwan da yayan Abdulmalik a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har Ummul Mu'minin Aisha ta kasance tana gaya Marwan wannan cewa Allah ya tsine maka a lokacin da kana cikin cikin mahaifiyarka. Malaman sunna sun ruwaito wa'annan ruwayoyin, ba lura ba. Yana cewa hakika ruwayoyi sun gangaro akan la'anta Hakam mahaifin Marwan da abin da Marwan ɗin ya haifa. A kharajaha Tabarani wa ghairuhu.
Tabarani da wasu shi sun fitar da wainar ruwayoyin, galibuha fihi maqal, mafi yawa daga cikin ruwayoyin akwai walaki, akwai magana, wato kenan ba ingantattu ba ne a haddin ta'birin shi. Sai ce wa ba'dha jayyidun, wasu daga cikin su kuma suna da kyau sosai, ko ba gani ba? Wannan ba'dha jayyidun din yayi mana, za mu iya nikashi da shi shi ma akan waɗancan ruwayoyin da yake cewa ba su inganta ba, saboda rashin ingancin riwaya yana magana ne akan isnadi, wanda yake shine hanya zuwa ga matan, ba bid darura yana magana akan matanin ba ne. In kuna da ka'ida a wurin malaman shi da suke cewa dha'ful isnad yanjabiru bi amalil ashab masalan, ba ina son shiga cikin wannan riwayan ba ne, ka'idar injibar, ko ba lura ba? Ha kuma komai ingancin, wato kenan raunin isnadi yana ɗoruwa idan malamai suka yi aiki da shi. Kada wani ya tambaye ni ya ce me yasa na fassara ashab da malamai, wannan fanni ne, ko ba lura ba? Malamai da ma'anar tabaka din mutasharri'a daga cikin sahabban manzo da a'imma alaihimus salam. Ha kuma komai ingancin isnadi, in malamai suka yi hijira ma riwaya, sai ya zama isnadin bai da kima, ko ba ga lura ba? Idan isnadi na da rauni, sai malamai suka yi aiki da matanin, sai ya zama cewa isnadin ya ɗoru. Amma idan isnadi na da ƙarfi, sai malamai suka yi ma riwayan hijira, sai me ya faru kenan? Sai ya zama isnadi bai da kima, ko ba lura ba? Ala kulli hal, ya ce wa ba'dha jayyid, wasu daga cikin riwayoyin suna da inganci sosai. Shine mai Yazid, ba yanzu Marwan ba, kila wanzu za mu ga ruwayoyin Marwan din da Hakam da Abdul Malik da sauransu. Amma la'anta a mai Yazid, wannan malaman sunna masu yawan gasken gaske sun halatta, wasu ma sun halatta kafirta shi. An ce, da na ce an ce zan kawo hujja, lokacin da aka kawo iyalan Hussein alaihi salam zuwa ga fadar Yazid a Sham, da 'ya'yan Hussein alaihi salam da kuma kawukan da aka daddatse daga jikunansu, lokacin da aka taho da su daga Karbala zuwa fadan Yazid, da Yazid ya gansu sai ya fara baiti na sha'a. Daga ciki sai ke cewa faqultu qul aw la taqul falaqad qadaytu minan nabiyyi duyuni. Sai na ce ka ce ko kakka ce, domin tabbas yanzu ni na biya basussuka na daga annabin. Wato kenan waɗanda annabi ya kashe daga cikin kakanni na mushrikai irin su Utba da sauransu da sauransu, wannan bashin yanzu na biya ta hanyar kashe Hussein da mutanen Hussein. Ba a lura ba? Da wannan magana ta Yazid da aikace-aikacen shi masu yawan gasken gaske, malamai da yawa daga cikin malaman sunna suka halatta la'anta Yazid, sau kuma halatta kafirta shi, kamar su Qadil Qudat Abu Ya'la da kuma Ibn al-Jauzi da Alama Jalaluddin Suyuti, ba a lura ba, da Al-Hafiz zahabi da irin su Alama Alusi ma'abocin Ruhul Ma'ani, ba lura ba? Alama Alusi wanda yake shine Abu Thana, ko Abu Thana Shihabuddin Mahmud ibn Abdullah Al-Husaini Al-Baghdadi, shi jikan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma Al-Hanafi dan sunna ne, ko ba lura ba? Duk da yake yana aiki kuma da hambalanci, amma asalin shi fa Hanafi ne kuma dan ɗarika ne ta Qadiriyya. Al-Husaini Al-Baghdadi wanda suke ce mashi Allamatu Baghdad, ko ba lura ba? Yana da littafin tafsir mai suna Ruhul Ma'ani, ana ce mashi Al-Allama Al-Alusi, ba lura ba? Tafsirin shi shi Ruhul Ma'ani fi tafsir al-Qur'an al-Azim was Sab' al-Mathani. A wannan wurin a tafsirin ayan fahal asaitu masuratu Muhammad ya tsine ma Yazid. Sannan mutum zai iya duba Sharhul Aqaidin Nisfiya Daga cikinsu ma kuma akwai Ibn Khaldun a cikin al-Muqaddima din shi, da At-Taftazani, da al-Imam At-Taftazani, da Az-Zahabi, ba su da iyaka wayanda suka tsine mai Yazid akan jifan Ka'aba al-Mu'azzama da yayi da manjanik da gafa, da ƙona Ka'aba din, da firgita mutanen Madina, da ribatar da mai da sahabban banzan Allah bayi a cikin Madina din, da jefa waraka din Alkur'ani a cikin najasa da datti, da kashe Hussein alaihi salam. Ko ba lura ba, wanda a Zahabi za mu karanta yana cewa falam yubarak fi umurihi, ba a yi albarka ba a cikin rayuwar Yazid. Ko ba gani ba, malaman sunna suna kuma duka wannan abin da nake faɗi zaka iya karantawa a cikin Maktal Hussein na Al-Khawarizmi Al-Hanafi. Taban yawancin malaman sunna sukan ce musu 'yan Shi'a saboda sun yi shaja'a, saboda sun yi ƙarfin hali, sun faɗi gaskiya. Kamar zaka ji sun ce Al-Khawarizmi ash-Shi'i, kamar su ce Abul Faraj al-Isfahani ash-Shi'i, kamar su ce Ibn Nadim ash-Shi'i, kamar su ce Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili al-Hanafi amma ash-Shi'i, kamar su ce An-Nasa'i fihi tashayyu'un qalil, kamar Ibn Qutayba ad-Dainawari, kamar Ibn Sabbagh al-Maliki, amma za su ce mishi me? Ash-Shi'i. Wani lokaci abin da suke nufi da Shi'i, in suka ce mutum nan shi, a lokaci abin da suke nufi shine yana fifita Ali akan Uthman. Amma in har mutum yana fifita Ali akan Abu Bakr da Umar, sukan ce mashi Ashi'i al-Ghali. Wa'annan kuma ba su ba ne ta'arifofin shi'anci na istilahi, za mu zo akai in Allah ya yarda. Bahasin yana da yalwa, wanda yake da wahukumin cewa bahasin ya ɗaya biyu uku ko za a gama cikin shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3, ya yi kuskure kuma ya samu ishtibahi, ko ba lura ba, shi ya zama mai kuskure, ya zama kuma mai ishtibahi. An lura ma bukatan gaggawa, hankali hankali. Yana cewa ya zo a cikin Kanzul Ummal, banda Sahih Bukhari, akwai shi a cikin Kanzul Ummal, yana cewa ana Muhammadun nabi, ni ne Muhammad annabi, utitu fawatihul kalim, utitu fawatihul kalam wa khawatimuhu, an bani mabudan magana kuma an bani makullansu. Ba lura ba? Fa'ati'uni ma dumtu baina azhurikum, saboda ku yi man ta'a matukan ina tsakankaninku da rai. Har zuwa inda yake ila an kala kala Yazid, sai manzo Allah ne malu shahid, sai ya ce Yazidu la barakallahu fi Yazid, kada Allah ya albarka a cikin Yazid. Wai faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin a haifi Yazid, la barakallahu fi Yazid, nu'iya ilayya al-Husayn, an bani labarin kashe Husayn a yanzu, kafin a kashe Husayn fa, an bani labarin kashe Husayn a yanzu nan, wa utitu bi turbatihi wa ukhbirtu bi qatilihi, kuma an zo man da ƙasar shi inda za a kashe shi dan ƙasar an kan fato man ita, sannan an bani labarin makashin shi wanda zai kashe shi. Wallazi nafsi biyadihi la yuqtalu baina dhahrani qaumin la yamna'unahu, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, ba za a kashe Hussein alaihi salam a tsakankanin wasu mutane sai kuma ba su hana mai kashe shin ya kashe shi ba, illa khalafa Allahu baina sudurihim wa qulubihim, face sai Allah ya saba tsakankanin kirazansu da zukatansu, wa sallata alaihim shararahum, sannan face sai Allah ya sallada a shararansu a kansu su zama suna shugabansu, shugabanninsu, wa albasahum shi'an, sannan ya sa su zama kashi-kashi, ƙungiya ƙungiya. Akhrajahu at-Tabarani. Ko ba a gani ba? Sannan sai yake cewa wa zakarahu al-Haythami aidan, Ibn Hajar al-Haythami ba al-Asqalani ba yanzu, shi ma ya fitar da wannan fi majma'ihi, a cikin Majma'uz Zawaid. Al-Haythami yana da littafi da yake cewa Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, littafin kenan.
Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, Kitabul Manaqib, babu manaqibul Husayn ibn Ali alaihi salam. Anan wurin a duba ba gani ba, yana cewa kala wa an Mu'adh ibn Jabal, daga Mu'adh dan Jabal, bainal qausain fatha. Mu'adh wanda ba shi yake ce ma'azu ko ba lura ba. Mu'adh ma'anan shi wanda aka tsare ko daga uza ko ta'wiza. Larabawa a lokacin a da sukan yi ma mutum tsari, sukan yi ma mutum wani abu haka sai a matsayin tsari daga sharri, sharri irin na shaidanu, kowane irin sharri. To idan suka yi mashi wannan tsarin suka sa mashi, sai a ce mashi wa Mu'az. Wato mai kenan? Mu'azun min kulli sha. Kai ba haushi sai ka ce mashi me? Ma'azu, ko ba gani ba? Shi nan shi Mu'az. Mu'az kalma ce ta Larabawa, wato Mu'az da wace ma'ana? Wanda aka tsare, tsararre, Mu'az. In ka ce a'udhu billah, ba abin da kake nufi kenan, magana neman tsari daga Allah azza wa jalla, ko ba lura ba? Azza wa jalla. Al-Haythami ya rawaito daga Mu'az ibn Jabal قال خرج علينا رسول الله. Manzon Mu'adh ibn Jabal babban sahabin manzon Allah ne fa, yana daga cikin matasa amma babban mai daraja. Ko manzon Allah ya tashi Yaman, eh, ko ba gani ba? Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito mana mutaghayyiral laun, mutaghayyiral laun, launin shi ya canza, yana cikin damuwa kafin waki a Karbala ta faru, ko ba a gani ba? Faqala ana Muhammadun ila akhiri, har zuwa ƙarshen, har inda yake cewa la barakallahu fi Yazid, kada Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka a cikin Yazid. Thumma zarafat ainahu, sannan idanun shi manzo Allah suka sai fara kuka. To so wani kuma ya ce kakkai bakin ciki, kada ka yi kuka, ko ba lura ba? Sai manzo Allah sai fara kuka saboda abin da zai faru a gaba shekara 61 bayan hijira, ko ba lura ba? Sannan banda wannan, akwai shi kuma a cikin Kanzul Ummal har yanzu, manzo Allah na ce la barakallahu fi Yazid. Sannan akwai shi a cikin As-Sawa'iqul Muhriqa, wanda yake na shi ma Ibn Hajar din ne al-Haythami, ma abocin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid. Yana cewa akhrajar Ruyani fi musnadihi an Abi Darda, daga Abu Darda sahabin manzo Allah shi ma, ko ba lura ba? Kala yake cewa سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول، ناجي من زان الله صلى الله عليه، ناجي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أول من يبدل سنتي. كسرارة ابن حجر الهيثمي أتجمع الصواعق المهركة، بما لم شيء بني، بما لم شيء بني أبدا. Yana cewa daga Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa awwalu man yubaddilu sunnati, farkon wanda zai canza sunnata, rajulun min Bani Umayya yuqalu lahu Yazid. Wani mutum ne daga Banu Umayya ana ce mashi Yazid. Ba lura ba? Asa'iqul Muhrika, Mustadrak ala Sahihain na al-Hakim an-Nisaburi, Sahihu Tirmidhi, akwai shi a cikin Sahihu Tirmidhi daga Amara ibn Umair kala yake cewa lamma ji'a bi ra'si Ubaidillah Ibn Ziyad ila akhirih. Ba yana son kan duka rayuwar ba ne. Sannan akwai shi a cikin Tarihu Baghdad na Al-Khatib Al-Baghdadi. Akwai shi a wurare masu yawan gasken gaske, ba gani ba? Sannan da ayar Alqur'ani inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi والشجرة الملعونة في القرآن. Ba lura ba? A lokacin da muka ce maka hakika Ubangijinka ya kiyaye, ya faifaye a hata bin nas, wato ilman, ya san duk abu. Lokacin da muka ce maka hakika suratul Isra, Ubangijinka ya san komi da mutane suke yi, sai ya gini akan wannan, yake cewa kuma lokacin da muka sanya mafarkin da ka gani, ba mu sanya ba kai, ba mu sanya wannan mafarkin da kai ba face domin abu biyu.
Sai domin ya zama fitna ga mutane, wato jarabawa ga mutane, sannan ya zama itaciya la'ananna a cikin Alkur'ani. A nan wurin akwai abubuwa guda biyu mubahamai waɗanda suke ba su fito kiri-kiri ba a aya, kuma akan nufi Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da su kiri-kiri. Na farko, bai bayanin mafarkin ba, menene mafarkin annabi ya gani. Sannan bai bayanin wace ce shajara din ba, itaciyar. Ya dai ce su guda biyun, da mafarkin da shajara din, jarabawa ne ga mutane. Ba lura ba? Manzo Allah yakan yi mafarki, kuma Allah yana ba da labarin mafarkin. Laqad sadaqa Allahu me rasulahu ru'ya bil haqq. Me ce? Sai ya ba da labarin me mafarkin. Sannan Allah yana cewa wa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna maka su kaɗan. Ba lura ba? Amma a nan wurin sai bai bayanin mafarkin ba, mai manzan Allah ya gani, sannan bai bayanin mai ba itaciya, wace itaciya ce wadda Allah ya tsine ba. Wata itaciyar da Allah ya la'ana a Alkur'ani sai wannan itaciyar. Wasu na cewa shajaratu zaqqum ce, alhalin ba zai yi ya zama ta zama shajaratu zaqqum ba. Eh, da gaske ne Allah ya kira ta fitna, ya kira ta jarabawa, amma wannan ba yana nufin kenan an tsine mata ba. Kama as-saffat, Allah yana cewa azalika khairun nuzulan am ba haka ba ne, am shajaratu zaqqum. Wannan shine yake da alheri, ba yafi alheri ba. Khair a nan ba da ma'anan tafdhil ba ne, da ma'anan tawsif ne. Saboda wani lokaci sai mutum ya ga dole sai ya shiga cikin tafsirin, ba mu da lokacin kuma shiga cikin tafsirin ayoyi, ko ba lura ba? Azalika khairun nuzulan, wannan shi ne yake da alheri a matsayin kwaccare in ka ce, ko kuma itaciyar zaqqum. Abin da ya sa ba zai zama tafdhil ba, saboda babu alheri asasin a cikin itaciyar zaqqum ai, balle ya zama wancan kwaccaren da yake faɗi nan kafin wayannan ayoyin zama shi ya fi shi alheri. Ba lura ba? Kun gane ma'anan ba tafdhil ba ne, saboda me? Saboda babu asasin tafdhil din ba. Shajaratu zaqqum ba khair bace, balle abin da aka faɗi a gabanin lokacin ya zama ya fi ta zama khair. Ko an gane ko ba gane, ban sani ba. Saboda haka nan wurin tausif ne ba tafdhil ba. Wancan ɗinka shine alheri, ba shi yafi alheri ba, kar ka kuskure, shine alheri ko shajaratu zaqqum. Sai Allah ya ce inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Hakika mun sanya ta, wace ce ita? Shajara, shajaratu zaqqum. Hakika mun sanya ta jarabawa ga azzalimai. Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha fa mali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim innahum alfaw aba'ahum dhallin fahum ala atharihim yuhra'un. Har zuwa ƙarshe, ko inda yake cewa walaqad dhalla qablahum aktharul awwalin walaqad arsalna ilaihim munzirin fanzur kayfa kana aqibatul munzirin illa ibadallahi almukhlasin walaqad nada Nuhun falani'mal mujibun. Ba lura ba? Wa najjaynahu wa ahlahu min al-karbi al-azim. Ba lura ba? وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين إلى آخره إلى آخره. محل الشاهد شجرة الزقوم، الله كانت فتنة، amma wannan baya nufin ita tsinanna ce. In haka ne mala'iku ma za su zama tsinannu kenan, saboda su ma wato mala'ikun wuta Allah yana cewa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Sannan Allah ya sa hannayen mu'minai yana yin azaba da hannayen, qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum. In ya zama duk abin da ake mujrimi azaba da shi la'ananne ne, zai zama hannayen mumini ma mai kenan? La'anannu ne kenan, ko ba lura ba kenan? Duk da yake ba a mana bayanin mafarkin ba, Amma wannan tsinannen itaciya ba za ta zama ita ce itaciyar zakum ba, saboda duk da yake ta fitna ce, suna cewa ita itaciyar zakum ce saboda Allah ta'ala cewa illa fitnatan linnasi wa shajaral mal'una. Sun kafa hujja da kasantuwar ta fitna ta zama ita ce ne itaciyar zakum. Suka ba zai yiwu ba ta zama ita ce itaciyar zakum, saboda me? Saboda Allah bai tsine mai itaciyar zakum ba. Kenan wata itaciya ce daban. Kuma wani farki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, wanda ya tabbata mahallin shi shine cewa manzon Allah ya ga Banu Umayya suna tsalle akan mimbarin shi kaman birai, sai wannan ya sa shi bakin ciki, ba a ƙara ganin shi na dariya ba har Allah ta'ala ya ɗauke ran shi. Kuma wannan zai zama fitna ga waɗanda suke masu imani, ko ba lura ba a mahallin shi. Na ce kada mai gaggawa, za mu zo mu faɗi mu yi bayani a wannan wurin, ko ba a lura ba. Saboda haka akan wannan asasin yanzu sai da yawa sun tsine ma Yazid domin abin da ya ma Hussein alaihi salam. Abin da ya ma Hussein alaihi salam ba wani abu ne face abin da malamai suke ce ma a tasfiyar jasadiyya, bayan tun asali dama an yi musu a tasfiyar fikriya. Tun a asali ahlul bait na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nisantar da su a fikr, a ra'ayoyi, ba a jin, an hana mutane su ji ra'ayoyinsu har zuwa yau din garin nan. Tun daga asali haka aka fara, ana hana mutane su ji ra'ayoyin ahlul bait alaihi salam, Ali da matar shi da 'ya'yan shi. Amma abin da ya fara a lokacin a Karbala a shekara 61 da Hussein alaihi salam, wannan shine nisantarwa amma ta jiki, ya zama yanzu an yi hukunci akan jikin gabaki da ya zama bai da rai, ba fikir din kawai ba, ko ba lura ba. Ala kulli hal, za mu ƙara bayani, za mu ɗauko tarihin khulafa na Allama Suyuti mu yi bayanin abin da shi Allama Suyuti ya faɗi dangane da Yazid dan Muawiya da kuma ra'ayoyin malamai akan Yazid dan Muawiya duk. Taban kamar yadda kullum muke cewa ko kuma galiban, walil hadisi tatimma, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.